Wato abin da nake ta jira Iran ta aikata ne, sai ɗazu nake samun labarin ta aikata shi. Wato babban birnin da Larabawa suke je shi, wato na Dubai, wato Abu Dhabi, yana nan yana karɓar missile and drones yanzu haka magana da ake muku. Kuma Iran ta ƙara gargaɗar su cewa idan ba su bar ba Amerika goyon baya ba, wannan birni da suke takama da shi sai a maimakon shine birni na Larabawa mafi arzikin da masu kuɗi suka fi zama, ya ce to zai zama nan ne kufayi inda mutane ba sa son zama in dai su ci gaba da ba Amerika wato goyon baya. Gaskiya na ji daɗin wannan labarin. Kuma kamar da kuke ga, gashi nan an ji ƙarar fashe-fashe, several fashe-fashe a babban birni a shi cikin Abu Dhabi. Kuma kamar yadda Daily Iran News ne suka wallafa wannan labari. Bayan su kuma zaka iya zuwa ka bincika Al Jazeera, su ma sun wallafa wannan labarin. Gaskiya alhamdulillah, gaskiya a ci gaba da addu'a, abin na girmama yadda muke so, alhamdulillah.
Ƙasar Iran ta ɗau issue Strait of Hormuz ta kai shi majalisarta. Ko kun san dalilin da yasa ta kai wannan issue majalisarta? Saboda yanzu issue Strait of Hormuz shi kaɗai ne makamin da Iran take riƙe da shi mafi girma. Wanda kuma yaƙin ta fuskanci cewa yaƙi ne wanda American yanzu ta dawo za ta yi shi, tana ganin ita ma za ta iya ɗaukar dogon lokaci tana yi. Amma ya danganta daga wani irin motsi Iran ɗin take yi. To Iran ta kai wannan abin ne sanadiyar tana so wannan karan a yi fafatawa da makaman da ta ce ba za ta yi amfani da su ba. Tana so majalisa ta ba ta dama ta yi amfani da wannan sabbin makaman nata wajen kai hari duk inda ta ga dama. Wanda a yadda muke samun labari, suna da makamin da zai iya kaiwa hari ba iya within Gulf country ba, Middle East ba, har Europe. Sannan kuma wani abu guda ɗaya da nake so ku fahimta, sun yi alkawarin fa dusan da wannan USS Abraham Lincoln ɗin ya ƙara dawowa da irin wannan issue, sun yi promising za su yi sinking ɗin shi. Kuma ku kun san za su iya. Sun ce za su yi sinking ɗin shi. Sannan ƙasashen da ake amfani da base base ɗinsu, Bahrain, Kuwait, Jordan, Saudi Arabia dai wannan karan bata bada gurinta ko sau ɗaya an yi amfani da shi ba. Amma ita ma yanzu ta je ta tsokalo Yemen, 'yan Houthis. Isra'ila kuma ta zama kamar mema ake cewa shadow friend. Ita kuma yanzu wannan damar ta samu tana tara gargazar Lebanon ne da Gaza. Amma fa ni na san su kansu ƙasar Iran ba ƙyale ƙasar Isra'ila za su yi ba. Dole za su hari Isra'ila. Lokaci ne kawai zai kawo mu wannan lokacin. Sannan akwai Mustapha Khamenei, shi shugaban IRGC kenan, yanzu Supreme Leader na Iran. Supreme Leader na Iran ya ce shi yanzu babu wani request da IRGC za su zo da shi bai musu guaranteeing ba. Sannan an dawo aikin guraren nukiliyansu, Bushehr da su wannan ɗin, Safan ɗin da su ai duka an dawo aikinsu. Ina tabbatar muku a cikin wannan yaƙin da za a yi na wannan lokacin za ku ji Iran ta fito ta tabbatar cewa ta mallaki nukiliya. Wannan kuma tana tabbatar da wannan ta mallaki nukiliya in ta yi gwajinsa, to ni na gaya muku yaƙin zai ƙare. Ƙwarai yaƙin nan zai ƙare.
Fa an ƙara ɓalle teburin sulhu tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika. Tambayar da kowa yake yi shine, shin fasa binne Khamenei za a yi gobe a fara yaƙin ko me za a yi? Kamar da kowa ya ji, ko in ce kamar da kowa ya sani, Donald Trump ya ce fa maganar sulhu ta ƙare, sai ya kawo ƙarshen ƙasar Iran. Ka yanke muku dogon labari ya koma gajere, ƙasar Amerika ta kai hare-hare kimanin 80 a ƙasar Iran fa daga jiya zuwa yau. Inda suka ce fa wannan martani ne na biyo bayan da ƙasar Iran ta kai hari wani jirgin ruwa da yake wucewa fa na kasuwanci. Sun kai hare-hare wajen sojin ƙasar Iran, sun ce da babban burin shine fa su hana Iran barazanar hana kasuwanci ta Strait of Hormuz. Kuma kun san ƙasar Iran ba shiruwa ta ba, ita ma ƙasar Iran ta ba da martani a hare-harenta. Ƙasar Iran sun kai hari Sirik, tsibirin Qeshm da kuma Bandar Abbas. Kuma su ma sun ci alwashin da cewa fa wallahi sun yi maganin duk ƙasashen Larabawan da suke da amfani da ƙasashen su wajen kawo musu hari. In taƙaice muku ma fa ma faɗa suke ba, a yanzu nake muku bidiyon nan fa ƙasar Iran ta kai hare-hare kimanin 85 a barikin sojin ƙasar Amerika da ke Middle East. Sun kai hari Bahrain, ko sun kiran da cewa sun kai hari Bahrain, sun kai hari Kuwait. Musabbabin dalilin da yasa aka karya wannan kujerar sulhun fa shine fa ana zargin ƙasar Iran da kai hari ranar 7 ga watan Julai fa na tarwatsa wasu jiragen kasuwanci guda biyar da suka wucewa ta Strait of Hormuz. Sorry, guda uku ne jiragen kasuwancin, ina ga ba biyar ba ne, guda uku ne.
Dai an ga jirage sun ƙone, ƙasar Iran sun ce su dai ba sun ce ba su sun ce su suka yi wannan ƙone konen ba, amma ƙasar Amerika ta ce babu wanda zai yi in ba su ba, kuma haka ƙasar Qatar ma fa ta ce ai ƙasar Iran ce suka yi wannan hari. Babbar tambayar da kowa yake shine, shin wannan yaƙin zai bari a ƙarasa jana'izar Khamenei da ake yi? Shin waɗanda suke halartar jana'izar Khamenei sun tsira daga wannan har-haren da Amerika take? Har yanzu da ƙasar Pakistan na shirin na fara magana da za a zauna a yi sulhu fa. Donald Trump ya ce ba magana sulhu, ya yi fitar da teburin sulhu sai ya koya wa ƙasar Iran hankali. A halin yanzu dai kowane ɓangare kuma kowa ya ɗau zafi fa. Daman ƙasar Iran suna yin jimamin yadda aka kashe musu Khamenei, kuma sa cikin jana'iza wannan abin ya faru. Kamar yadda aka saba, idan wani sabon abu ya fito, ni Alhaji Abis ɗinku na gargajiya zan zo sanar da ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Nagode.